Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 54. Wannan dalili ya hana Dukku komawa ɗakin Sultana, ya ji an ambaci magani kuma an ce ɗakinta. Tun a daren bai bacci ba har lokacin da Sultana ta yi kuka, a daidai lokacin da Jidda ke dawowa daga wurin Al'amin. Kuma ya fita ta kicin amma ba su yi magana ba, kuɗi kawai ta bashi ta dawo. Shi yasa bai fito da sauri ya je wurin Sultana ba. Ita tana hawowa ta ƙasa, shi kuma daga sama yake sauraron saitin ƙofar baya kamar yadda ta ce. Haka yasa su biyun suka kasance a ƙasa, shi a sama, Jidda da Sultana a ƙasa. Kuma idan shi bi Al'amin ya kira wayarta kamar daidai lokacin da ta ce su haɗu. A jiya zuciya ya sauke tare da cewa, "Yarana, to waye a cikin su? Waye kai, me kake so ne da rayuwata?" Al'amin ne gurfa na gaban bokan shi ya ce, shi Jidda ba damuwar shi bace ba yanzu, Sultana ita ce matsalar shi. Boka ya waje da ita, Mardiya za ta ji da Jidda. Da kokowa Jidda ta kama Mardiya tana, "Don ubanki ne zaki wa munafurci? Yau sai kin bar gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne ba. Ni zaki kashe wa aure? Allah ya tona miki asiri. Kaza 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 kaza." Mardiya ta ce, "An me aka yi ne? Kin je kin tura wa yayi text kin ce muna faɗa, bakan munafuka." Cikin kwantar da murya Mardiya ta ce, "Allah sarki. Ina tsaye ina taya kishi na kwakwafi a gurin ganin na kwatan miki yancin ki, amma ba za ki gode ba. Iyayena sai cewa suke na dawo gida, amma ban tafi ba saboda ina so na ga bayan Sultana a gidan nan." Ta karasa magana tana fashewa da kukan makirci. "To a haka zaki? Me yasa zaki tura wa yayi text?" Cikin da ladabi ta ce, "Anti, dan yadda da ni ya haɗa da kula da rayuwar Sultana. Ta haka zan shiga jikinta na san sirrinta kafin ta ankar mai gamawa ta gama. Amma ki yi haƙuri, ban san abin zai miki babu daɗi ba." Jakar bata gane komai ba, sai ta ce, "To ki yi haƙuri Mardiya, ai ban san haka kike nufi ba." Wuri ta samu ta zauna, Mardiya ta ci gaba da kaita tana dawowa. Lokacin da na fito daga wanka har an canja sabuwar katifa, an goge ɗakin tas, an sa masa turaren ƙamshi mai daɗi. A gefe kuma wasu irin ƙatunan flax ne masu kyau a ajiye. Wurin da je na buɗe, dariya ne tare da lashe bakina na ce, "Kaji ne ko menene? Ko ma dai menene, zan ci shagali na na gama na kwanta." Yarinya ta sake dawowa ɗaki na ta ce min caca, sai na kware mata fatar fuska. Duk ko daga wurin Jidda wurin su Bello ya nufa. Gaba ɗayan sun zama abin tsoro, sun saba kamanninsu. Dadi ya ji uwar ya sa an kawo kuɗi da takardun gonaye da filaye da gidajen da ya haɗa ya handama da Baba Kere. Sai da ya ƙara cin ubansa ya diddira musu. Ya ce ko a mafarki an mata ta sake ganin wani a cikinsu, wallahi sai ya taka shi da mota. Ya ja da'ira ya raba kowa da ita, mai ƙararren kwana ya zo. Sun ci uwarsu har da ubansu, sannan aka sake sai sun haɗa wurin rabon gado. Suka wuce, shi kuma yayyo gida. Ƙero cike take tab da mutane, an zubar da gawan Nana a ƙofar gida ta zama abin kallo. Masu wayoyi sai ɗaukar hoto suke yi, abin da ya babu kyan gani. Mijinta kuwa mutuwar ta ko a jikin shi, amma su Amisti sun ji ta sosai. Hafsa kuma har yanzu bata dawo ba. ‘Yan zaman makoki da jimami a Ƙerau, kuka da bakin ciki yana wurin dangin gawa. Kuka da bakin ciki yana wurin dangin gawa. Sai da na ci na ƙoshi zuciyata ta fara tashi. Duk abin da na ci don kwantar da tarzomar tashin zuciya baya tsayawa. Kamar zan yi amai amma baya zuwa. Toilet na shiga na wanke bakina, na jawo amai amma ya ki zuwa. Kam aiko sai ka zo wallahi. Dan duk abin da na ce tashi zuciyata, fitar da shi daga jikina shine nutsuwa. Sai da na sheƙa mai hankali na ya kwanta, ina gamawa na gyara wurin na fita. Hijabi na na saka na fita don samun abin da zan ci, don gaskiya yunwa nake ji na tashin hankali. Cikin yanayin gajiya na sako na shigo falo da farin ciki, sai yanzu na ji hayaniya. Anti Soya ma na gani zaune a saman keken guragunta, a ɓangare ɗaya kuma ana riƙe duk yana sai ya kashe ta. Yau kwata-kwata ya ƙi ruƙuwa. Duk wanda ya je kusa da Soya ba dan ya ɗauke ta, sai duk ya ce, "Kai ma sai na kashe ka." Sai raba ido take kamar karo ta ratsa ustaz a ɗaki. Ta shara wani irin fitsari ya fi lita 10 da ruwa. Kallon ta ne sannan na kalli inda ake ta riƙe Duku, suna ta ƙoƙarin kai shi ƙasa amma yau sun kasa kwantar da shi. To me ya haɗa Duku da Anti Soya ba kuma? Kai, duk sai na kashe ku dukkanku. Yayi wata irin girgiza tare da zazzage su Ashir ya barar da su ƙasa. Ya nufi wurin Soya ba. Idan har ya je mata ainihin nan zai mai da ita kamar damejin Milkos. Ashir ne ya riƙe kafar shi daga kwance. Wani irin ihu ya mai tada hankali ya ce, "Kai, zan kashe kaina. Zan mutu, sai na kashe kaina." Duk wanda ke gidan ihun Duka ya tada mishi hankali. Wata irin zabura yake, Ashir ya riƙe kafar shi da kyar. Haka ya ba sauran da ke ƙasa kwance damar tashi suka nufo Duka suka kama shi. Duka ya fara yi, duka ɗaya ta kike yi mutum ya tafi baccin wahala. Cike da tausayi na bi Duka da kallo, to yi meye matsalan ne? Cikin wata irin murya ya ce, "Wai ba na ce ba na so ana riƙe ni ba, sai na mutu." Jan keken da Suwaiba take zaune suka fara yi don fita daga falon. Kai, wai, wai Allah na, wayyo, kai. Idan ta tafi sai na kashe kowa a gidan nan, duk sai na kashe ku. Riƙe keken ne na ce, "Babu inda za ku je da ita sai duk ya ba da izinin fitar ta wallahi." Mardiya ta ce, "Gaskiya ki bari a fitar da ita gudun matsala." Kallon Mardiya ne sannan na ce, "Na bi matsalar da gudu. Babu gidan uban da za ku je da ita, baƙaƙen munafukai. Duk sai Allah ya tuna muku asiri ɗaya bayan ɗaya." Suwaiba hankalinta baya wuri na kwata-kwata, jikinta ko sai kyarma yake yi, idan ta ko ya zubar da hawayen firgita bata san adadi ba. A daidai wannan lokacin aka kai Duka ƙasa da kyar, bawan Allah har yanzu bai daina kuka ba, idan shi yana tata da hawaye. Hannun shi ya dago yana kallon inda Suwaiba take zaune, aka zuba mishi magani ya ɗauki. Ɗakin shi suka kai shi, a ƙasa suka kwantar da shi saman kafet. Bayan sun fito, Ashiru ne ya ja Suwaiba zai fita.
Na ce idan haka bari aka gudu da ita wallahi sai na faɗa masa. Cikin damuwa ya kalle ni ba tare da ya min magana ba ya fita da ita. Sai duk ya dawo daga hutun taƙin lokaci za a zazzage sauran tashin hankali. Ni dai kicin na wuce na yi abin da ya shafe ni. Ina tausayin kaina amma gaskiya ina tausayin rayuwar Dukku. Kafin wani lokaci gidan ya amshi taron yan uwan shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Duk wacce ta zo ɗakin shi take wucewa fuskokinsa babu daɗi. Ina gama abin da nake ɗakin da na wuce ban bi ta kan kowa ba. Da sauri na shiga bedroom don kukan wayata da nake jiyowa. Yazid, na faɗa a bayyane tare da amsa kiran da sallama. Gaisawa muka yi, bayan gaisuwa ya ce bai canja miki layi ba har yanzu? Eh, zan kira ki anjima. Ba damuwa, na tsinke wayar. Har yanzu Jidda bata daina doke-doken waya ba, har momi sai da ta faɗawa. Ta tashi hankalinsu, don haka za su tattara su dawo su ma cikin kwanaki 2 masu zuwa. Al'amin bai haɗa Jidda da boka sun yi waya ba, ya dai tattaro bala'in shi ya nufo Katsina cikin ƙwarin gwiwa. Tunda duk ya tafi wurin 2 na rana sai wajen gab da magariba ya dawo. Kuma har yanzu ƴan uwan shi suna nan ba su tafi ba, suna ta tattalin shi. Kallo ya bi su da shi bayan ya buɗe idon shi da salati. Murmushi ya wanda bai fito saman fuskar shi ba. Kanwar shi yasa ta miƙo mishi wayoyin shi. Sai da wayoyin suka zo hannun shi sannan ya tashi zaune ya jingina da gado. Ajiye wayoyin yayi a gefe ya tsare babban ɗakin sa da ido. Sannan ta yi mishi gyara bakin shi ya cikin damuwa ya dan shafa gemun shi tare da dafe kanshi cikin bacin rai. Gaba ɗayan su kowa sannan yake masa, amma har yanzu bacin rai ya hana shi yin magana. Miƙewa ya nufi toilet, su kuma suka koma falo gaba ɗayan su. Wanka ya tare da ɗauro alwala ya fito. Yana fitowa ya ɗauki wayar shi ya kira Sultana, babu daɗewa ta ɗauka. Ke ban da lafiya kin fi ƙarfin ki zo ko? Magana ta yi, ya ce ki zo ina kiranki. Bayan ta yi magana ya ce babu komai ki yi haƙuri. To, ya kashe wayar shi. Nabila ya kira ƙanwar shi, ta amsa da na'am. Je ki zo da ammata. Yana faɗin haka ya saka kayan shi ya fara gabatar da sallar la'asar da ta wuce shi.
Ita ce da Jidda suka ɗauko ni har gidanmu. Kallo ɗaya ne mata na ɗauke kaina. Banda suna tsoron duka da na san babu abin da zai hana ta ɗura wa uwata zagi. Dan yanayin fuskar ta ya nuna tana jin haushi na kamar ta dake ni. Shegiya ni kawai aka ce ta kira, amma sai da ta je ta fara tura Jidda sannan ta zo ta kira ni. Ban yi mata magana ba na bi bayan ta har katan falon da nake tunanin nan ne na Dukku. Sallama ne amma gaba ɗayansu babu wanda ya amsa min sallamar. Kowa ran shi a haɗe kamar ya ce kin ci uwarki. Ban saki magana ba ne murmushi tare da murza ƙuguna na wuce inda nake tunanin nan ne hanyar da za ta sada da bedroom ɗin. Na wuce ina musu tafiya mai nuni da na ci uwarku na sha ruwan kanwa maganin ƙwarnafin ciki. Sai na same shi a gefen gado yana ɗora hula saman kanshi. Ɗayan hannun shi wayoyin shi ne a riƙe. Ya matsa jikin madubi yana kallon kanshi. Da ɗan gudu na isa wurin shi na rungume shi. Murmushi amma bai taɓa ni ba, yayi magana da Fulatanci cewa wannan shine ɗaki na. Nuna yayi da hannun shi yana cewa gadona ni ne duka kuma ni ne zan ɗora ki a sama in lulluɓe ki da bargona miki wasan dambe. Ai kina so ko? Rufe fuskata ne a ƙirjin shi. Murmushi ya tare da ajiye wayoyin a saman madubi ya ce amshi. Dagowa ne na kalle shi. Kallo na yi da salo mai tsuma zuciya. Wasa ya da harshen shi tare da cewa bismillah, yana dukuwa daidai yadda zai kawo shi wurin bakina. Na riƙe wuyan shi tare da buɗe bakina ya saka nashi a ciki. Da hannu ɗaya riƙe ƙuguna yana wasa da harshen shi a bakina. Kirma jikina ya fara yi. Tunda uwar da ta kawo ni duniya idan ba Alhaji mai gidan yanci ba babu wanda ya taɓa shiga bakina sai Dukku. Nashi kuma ba irin na Dukku ba ne ba, dan salon na Dukku daban ne. Me yake kirma? Ba tare da ya cire bakin shi bai tambaye ni. Kaina na girgiza alamar babu. Dafo kaina yayi ina kallon idon shi tare da cewa ba kya so ne? Ina so, na bashi amsa. Cire bakin shi ya tare da rungume ni. Sai da ya ajiye zuciya ya ce, ba ki raina ni ba? Ni mahaukaci ko? Za ki ga haukana a saman gado yarinya. Zan ɗora ki a gadona ba dai kina so ki hau ba? Shiru ne ba magana. Ya ci gaba da cewa za ki hau yarinya kuma za ki ji abin da kowa yake ji daga gare ni. Saki na ya daga jikin shi ya ce, ɗauko wancan mukullin ki sanyo hijabi ki same ni a waje. Inda ya nuna mukullin na ɗauka a lokacin har ya fita falo yana gaisawa da ƴan uwan shi. Cikin farin ciki na fita ina mai jin daɗin yadda Dukku ya haɗa min bakin shi da nawa. Hakan soyayya ce mai girma. Wata munafuka ƙara ne da murna na shiga ɗakina. Ni ma na zama mace, na je ɗakin Dukku kuma ya rungume ni da kanshi kuma ya sumbaci bakina. Wannan rana ce mai daraja a gare ni. Sai da na yi rawa na ce godiya nake mutumina. Bayan sun gama gaisawa ya ce wa Jidda ta je. Yayi shi ta ce ka ƙyale ta mana. Miƙewa ya tare da cewa ku gaida gida na gode sosai. Yana faɗin haka ya fice abin shi. Shi yana so ya yi magana da su, da ke su bahohi ne ba sa gane karatun kurma. To ya bar muku ita ku zauna tare, ku dangi na kusa. Duk na fita suka fara zagin Sultana, wai wace ƴar ɓerayen yarinya su take mai yanga, ita mai ɗakin miji za ta ci ubanta. Kan Jidda suka juya haya haya suke bata shawarar korar Sultana daga gidan Dukku. Wai banda karuwanci kamar Sultana har ta iya yanga dan za ta shiga ɗakin miji? Jidda ta ce karuwa fa. Yayin Dukku ta ƙara ɗora Jidda akan ta zage damtse, kar ta kuskura ta bar yarinyar nan ta huta har ta gaji ta bar gidan babu shiri. Jakarta da ke gefe ta zage ta fiddo da wani magani na mata ta bawa Jidda. Ta ce ki gwada wannan daga China na zo da shi. Ba zan ce miki komai ba labari sai na ji ki a waya. Haka suka ɗan ci gaba da ba Jidda haske. Ga kuma ƙannansa da ba su yi aure ba suna zaune suna ta sakin maganganu. Su haka suke, ko duk yana na haka za su yi tafiyarsa yana jin su. Idan an yi abin dariya ya ji zai iya yayi, idan ba zai iya bai girgiza kai, ko kuma ya ce mata ba kwa jin magana.
Cike da zumuɗi na fita waje ina jin farin ciki a zuciyata. Rai a ɗaya fito fuskan nan babu wasa. Sai da ya zo inda nake tsaye ya ce mu je, ya yi gaba na bayan shi ina rawar kai.
Kallo na yi tare da yin murmushin mugunta. Ya ce, "Shiga mu je." Ya buɗe gefe ya shiga. Ni kuma na shiga mazaunin tuƙi na ja motar da ƙwarin gwiwa na fita daga gidan. A jiya zuciya ya sauke tare da kwantar da kanshi jikin kujera a sakace ya ce, "Goruba." Ya ƙarasa magana yana limshe idanuwan shi. Cikin jin daɗi na ce, "To mai gida," na yadda su Ashiri ke yi. Murmushi ya tare da buɗe idon shi ya min kallon gefen ido. Murmushi ne tare da ɗaga mishi gira. Dariya ya a ran shi cewa za ki nutsu. Sai da na iba hanya ya gyara zaman shi ya ce, "Amma ta, na rasa abin da yake min daɗi a duniyar nan. Kamar zan mutu haka nake ji. An dawo min da zuciya a bakin makoshi." Ya nuna saitin wuyan shi yana ci gaba da cewa, "An hana ni na zauna lafiya. Kowa sai jifa ta yake kamar wani wanda na yarda. Duk wanda ya rabo ne su ya su ma asiri suke wa junansu. Kowa so yake fi ɗan uwan shi a wurina. Abin ya tashi ya koma jefe-jefe. Mutane suna cewa wai duk wanda zai zauna da ni sai ya yi ɗamara da neman taimako, idan ba haka ba yanzu aka kai mutum kiyama. Ashe ma ba iya su suka tsaya ba, ni ma ɗin su suke suka kashe ni. Gaba ɗaya na zama kamar wani sakarai, na zama wani ɓawon ayaba. Kamar ba ni ba haka nake ji na. Wallahi da raina ya ɓaci sai in zama wani zararre. Me ke damuna?" Daba kan shi yana hawaye ya ce, "Ni kaina sai yanzu nake ganewa na zama mahaukaci na gaban feji. Wai wannan wace irin masifa ce? Na rasa ina zan sa rayuwata na ji nutsuwa." Shiru ne ban yi magana ba dan na lura yana cikin ɓacin rai. Na bar shi sauke damuwar shi ko zai ji salama a zuciyar shi. Ci gaba da cewa, abin bai tsaya iya ni ba, yana neman ƙetare iyaka. Na fa gaji, na gaji. Amma ta wai me ke damuna dan Allah? Honda aka buɗe gate na shiga jikina a sanyaye. Jiki a sanye ya jawo ni jikin shi bayan na yi fakin ya fashe da kuka yana riƙe kanshi da hannun hagun shi ya ce, "Amma ta wai me ke damuna dan Allah? Kin san ciwo na tunda ke ce kika fara gane ni mahaukaci ne. Da me da me ne na mahaukata dan Allah? Kin yi shiru. To zan kori duk wani wanda yake tare da ni, daga masu aiki, direbobi, su Ashiru, kowa zai tafi ya bani wuri. Zan ɗauke ki. Ni dai zan bar Katsina, gaskiya na gaji da masifa." A to sai na kalle shi na ce, "Kai haƙuri Duku, ba a kora maki, kuma a cikinsu baka san waye yake yi ba. Kar ka kora kuma kar ka yi nisa da su. Na san wannan saboda Bello da babana, ka san mutane su ne suke koya maka darasin rayuwa. Ko maki ya tafi dawowa ake da shi. Kar ka bari maki ya nesa da rayuwarka, bar shi kusa da kai kana ƙara karatun shi. Ta haka ne kaɗai zaka iya ganin sa sannan kuma ka san inda ya dosa. Ta ya zan karanta shi tunda na zama mahaukaci, kuma aiki ce kika ce ni mahaukaci ne. Ka yi haƙuri, ba zan sake ba insha Allah. Me ya haɗa ka da soya ba?" Da yanayin damuwa Duk ya ce, "Ba take shiga ciki ina dawowa." Bai bani amsar tambayar da na yi masa ba. Fita na yi daga inda yake zaune ya koma kujerar da na sauka, ya ja mota kamar walƙiya ya ɓace daga gidan. A jiya zuciya na sauke tare da juyawa na shiga ciki. Da inda ya bi da ni daren ɗaurin aure na bi na wuce, har na isa ɗakin da ya kulle ne ya sa na sha wani abu a kofi da ya kira shi da sabis. A gefen gado na zauna ne tagumi. Duk da Fulatanci kuma shi ga maman shi buzuwa ce, dan ba ta da Hausa mai kyau shi yasa yake yin wata irin magana shi ma. Hausar da duk bata riƙe masa baki ba. Baban shi shine irin yaran mu, amma baƙaƙen Fulani ne, su ne irin na daji kenan. Amma bana tunanin ya iya yare gaskiya. To a ina duka ya iya yaren mu? Zuwan Suwaiba. Da gudu ya shigo gidan shi a daidai lokacin da aka fito da Suwaiba daga mota aka zaune da ita a saman keken guragunta. Ita ta ji labarin auren Sultana, an ce mata ta auri wani matashi mai 'ya'yan banki, ta taho cin arziki, bata san duka take aure ba. To ita dai za ta faɗa abin da ya kawo ta. Bayan ya yi fakin ya fita da sauri don hankalin shi baya wurin shi. Ciki zai shiga da ƙarfin shi saboda ya sa a bi mishi Al'amin, amma wanda ya bi Al'amin din ya yi hatsari, shine aka kira Dukku don lambar Dukku ya bayar. Yana gaba da shiga Soyewa ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku, kuma da ni mota da sauri, kar ku bari ya gani, kar ku bari ya gani, kashe ni zai yi." Duk da ya shiga da ɗan gudu ya dawo baya da sauri jin muryarta. Bayan idanuwan shi sun tabbatar mishi ita ce. Ya juya gaba ɗayan shi ya ce, "Sai na kashe ki." Kalmar kisa da ya ambata ta sa su Ashir fitowa da gudu dan baya faɗa kisan da wasa. Cikin yanayi mai tada hankali da sa tsoro yake furta kalmar. Da gudu yana furinta yana, "Sai na kashe ki, wallahi sai na kashe ki. Yau ba za ki sake guduwan mun ba." Kafin ya je wurin da suka riƙe shi, kuma shi baya so suna riƙe shi. Yana fassara riƙon da an mai da shi wani sakarai. To da an riƙe shi shine ke ida firgicewa ya ta fisge fisge. Yana zabura yana faɗa, "Sai na kashe. Ina yake? Za ki faɗa min ko sai na kashe ki?" Riƙe suke da shi sosai, irin riƙon da suka yi mishi ya bashi damar yin tsalle daga jikinsa ya kai mata wani irin ɗimautaccen harbi. Tun auren ta yi fitsari na farko. Ƙara riƙe shi suka yi birkice. Falo aka shigo da ita, shi yasa da Sultana ta ce idan ka bari ta gudu sai na faɗa masa. To shi Ashiri shine ya kawo ta falon dan a yi ta ta ƙare. GRA ya koma yana jiran isowa Al'amin, amma har 12 na dare babu Al'amin, babu labarin shi. Domin Mardiya ta mishi waya cewa Soyayya ta zo gidan kai ya dawo. Kuma ita ce ta fita ta je ta amso sako ta dawo, shi kuma ya ɓace cikin gari abin shi da motar Jidda. Duk ganin Al'amin ba zai dawo ba yasa ya haƙura ya bar gidan, kuma gashi zai yi tafiya idan Allah ya kai mu gobe. Amma idan har ya kama Al'amin na lahira sai ya fi shi jin daɗi. Ita kuma Soyayya a gaban ta ya faɗa cewa idan har ta ƙi faɗi sunan mutumin nan, in ji shi a kware mata fatar jikinta babu sauƙi. Shi kuma yaron shi da ya haɗari a wurin rijiya mai siminti, an dawo da shi Katsina yana asibiti, kuma duk ya je ya duba shi. Sai da ya gama abin da zai yi a cikin gari ya nufi Goruba. Da ɓacin rai sosai ya dawo Goruba, tuni Sultana ta manta da ta yi bacci. Ajiye lodojin da ya shigo da su yayi sannan ya cire kayan jikin shi. Daga shi sai gajeren wando ya matsa ya fara tashin Sultana daga bacci. Baccin ta yayi nisa don haka ta sake gyara kwanciya ta rufe idanta. Jawo ta yi bakin gado, Buɗe idona ne cikin yanayin bacci, duka na gani tsaye daga shi sai gajeren wando. Da sauri na rufe idona na sake buɗewa. Dan buɗe bakin shi ya kaɗan ya ja iska da wani irin yanayi. Ya ce tashi na dawo, ya yi magana cikin raɗa, tare da matsawa wurin wayar shi da ake kiran shi. Kai amma duka bai da kunya. In ban da iskanci ba sai ya ɗaura zani ba, kawai sai ya zo tsaya haka ƙerere a gabana ko kunya baya ji. Tsaki ne tare da kauda kaina gefe ina kallon shi da wutsiyar idona. Kun ga ba shi da ƙiba, amma da ya tuɓe yana da ƙirar ƙarfi, irin nasu na masu ɗaga abin ƙarfi wanda suke motsa jikinsu. Juyawa ya zauna saman dressing mirror inda ake jera kayan shafawa. Ya ci gaba da waya da turanci yana min wani irin kallo. Ta saman idona ya kalle ni, shi ma ya ci gaba da kallo na da yanayin idona zai na fata. Yanayin kallon da ya min ya sa na ji zuciyata ta karaya. Tsoro ya kama da lokaci guda jikina ya fara girma. Da sauri na sauko daga saman gado a tsorace na zo kusa da shi na ce na bari. Riko ne da ɗayan hannun shi wanda baya waya da shi, ya nuna min irin ƙofar ranar nan da idon shi. Kallon shi ne ya yi min irin murmushin da ya min a mota, shi ma ya ɗaga min gira kamar yadda na yi masa. Zan yi magana ya rufe min baki da hannun shi, ya ci gaba da magana a waya, da idon shi nuna min karki min kuka. Cire hannun shi ne na koma saman gado na kwanta. Har na samu dama komawa bacci bai gama wayar ba. Bayan ya gama wayar ya kashe wayoyin shi gaba ɗaya, ya nufi inda take kwance, ya sake tashin ta yana cewa ai yau bacci bai ganki ba. Baki mar kunya ba? An turke ka, mahaukaci munafikin miji. Sai kuma wata kalma da ta daɗe tana zukan min zuciya da kika faɗa wa Umar. Wai ni duka ni ne zaki gauraya da ni. To ki tashi mu gauraya. Da ni da ke wanda ya raga ma wani shi ba dan baban shi ba ne ba. Ba dai ki raina ni ba? To na auro ki mun zama ɗaya. Ba na so ki tausaya min, kuma idan kika raga min baki haɗu ba, ƙaramar yarinya da ke. A shiga kaza nan ga komai nan na kawo miki. Ki amshi daren farko da ƙoshi a wurina. Abin da wuce bai kamata ana dawo da shi baya ba. Ni tawa ɗabi'a kenan dawo da anjima yanzu. Ina jin farin ciki yayin da nake zalunta wanda na fi ƙarfi. Nakan yi murmushi ko dariya yayin da wani yake yin kuka ko yake cikin halin tashin hankali. Ni dai na san aka share miki fili da ni na fi ƙarfinki, a saman gadon ma ni ne oga. Hannun shi ya kawo na ƙoƙarin cire min kayan jikina. Ya ci gaba da cewa, ki tashi ki gyara gadon nan kamar yadda kika ga na yi a daren auren mu. Idan kin gyara kuma ki je ki rufe ƙofa. Zan yi wanka na shirya na hau saman gado na jira ki zo ɗaukar fansan shekara 2 da kike jiran zuwan su. Yau ga abin ɗaukar fansa a gaban ki ba tare da shekaran sun zo ba. Kin ga ki rufe ɗaki babu wanda zai ji kuka na bari in saka ran mai ƙwace na a hannunki. Sai kin ji tausayi na kin ƙyale ni. Ai ni na yafe maka. Makale ka faɗa shi cikin shagwaba ya ce, ni ban yafe ba sai an fitar da renin nan yau hankali na zai kwanta. Zan yi tafiya ne shi yasa nake son ko a waya na ji murya gaba na zai faɗi. Kin ga idan bana nan duk inda nake idan kika ce duk kar ka yi zan kiyaye saboda kar ki sake kulle ƙofa. A daidai lokacin da ya buɗe zub ɗin rigata ya cire ta daga jikina tare da sako ni daga saman gadon. Na ƙwace da gudu na koma ina kuka. Ke? Bana son wani kukan munafunci. Bakin san zaki gauraya da ni ba? Ke ce kika faɗa da bakinki ba ni ne na matse miki bakin kika faɗa ba. Ni dai dan Allah bana son haka. Cikin ɓacin rai ce sako. Duk dan girman Allah ka yi haƙuri. Na rantse da girman Allah ba zan yi haƙuri ba yau sai kin gauraya da ni. Da na yi niyyar ƙyale ki, amma da zai kika ce min munafikin miji shi yasa zaki cika zaki ba da tukuici. Idan ba haka ba ni zan gauraya da ki. Fara fashewa ne da kuka, wurgo min mukullin ɗakin yayi ce, sauka ki kulle ƙofar. Cikin kuka na sauka tare da ɗaukar hijabi na. Ki cire shi kafin in sa ki sauke duk kayan jikinki. Ajiyewa ne zan ja zani na sama, ya ce ke, karfa ki bari na ya ɓaci. Juyawa ne na kalle shi, ya ɗauke kanshi gefe yana murmushi, hannun shi a saman kofi. Kulle ƙofar ne na kawo mishi makullin. Ya ce ki je ki ɓoye abinki inda ba zan iya ɗaukowa ba kan in ji wahala in gudu. Ban yi magana ba na ajiye a gefen shi na gyara gadon. Bayan na gama ya ce min zo ki sha. Cikin ɓacin rai na je na ɗauka na shanye. Yau ma kamar na ranar nan ne. Cikin kuka na riƙe dukkan na ce na gode. Cikin iskanci ya ce a'a yau ba a nan zaki gode ba. Bari sai kin ji yadda nake a wasan dambe. Juya ne na bashi baya, ya kwantar da haɓashi a saman kafaɗata yana sauke wani irin numfashi mai saukar da kasala. Gani yadda na riƙe jikina ya sa yi wasa da gashin gemun shi a wuyana. Lokaci guda tsika jikina ta mimmiƙe, jikina ya ci gaba da kyarma. Cikin wata irin murya ya ce, ke kuma kaza auren naki da kuka zaki ci? Ban yi magana ba dan ina cikin yanayin damuwa. Ganin duk nake kamar ba shi ba wallahi. Ni duk abin a bakunce ya zo min. Ina hasko baya da tuce shi yasa nake kallon daren yau kamar a mafarki. Duk ya zane ni da bulala mari harbi kuma yau zai kwanta da ni. Shi ma bai sake magana ba ya ja ni zuwa toilet. Tare muka yi wanka kuma har aka yi wanka aka gama ido na a rufe yake. Dan duka bashi da kunya ko na misali. Sai dai alwala ya fito ya banni a toilet din ni ma ne na fito. Ni ma dai kamar yadda ya a daren farkon Sadiya da Jidda, haka yi nawa. Bayan mun gama ya miƙe tare da zari jallabiyar da ya saka. Ya matsa jikin gadon yana cewa zo ki nuna min yadda yake son na kasance. Bara na baki sata amsa. Muƙaddara wannan shine filin damben da aka sa kuɗi masu yawa. Da ni da ke mu ne ƴan wasan kuma kowa yana jiran kowa sai aka haɗa mu a wasa. Da farko kafin ki shiga cikin filin ki nemi albarkar gado, sai ki hawo da ƙwarin gwiwarki. Yadda ake wasan zaki riƙe kaina, goshinki da hancinki za su yi daidai da nawa. Zaki yi magana da salon yarinta. Sai ki kalle ni, kallo ɗaya zaki min sai ki rufe idan ki fara tunano duk irin muguntar da kika sani ta yadda zaki nasara akan abokin wasan naki. Kar ki yadda ki faɗi, idan kika bari na buga miki game over, ta wannan hanyar zan riƙa hora ki duk lokacin da kika yi min laifi. Banza ne ban masa magana ba. Ya ci gaba da cewa, daga lokacin na tashi daga duka zan koma ubangidanki a fagen jarumta. Hararar shi ne cikin kuka ban masa magana ba har yanzu. Murmushi ya tare da cewa, babu damuwa. Kuɗi yayi kaɗan, Muƙaddara abin kowa yana jiran kowa ni da ke. Ni ne na yi miki irin renin da kika min aka haɗa mu a wasan. Wani irin duka zaki min idan kika kama ni? Har yanzu ban yi magana ba, kuka nake yi. Cike da soyayya ya kalle ni ya ce, "Kar ki damu, ni ne dan wasan ai. Ba damuwa, bari in sako ki a filin, Allah ya ba mai rabo sa'a." Ya karasa magana yana dawowa inda ya bani, ya ɗauke ni ya dora ni a saman filin wasa. Ya ɗauke ni ya dora ni a saman filin wasa. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Yau ma a nan za mu kwana, mu kasance da ku a gobe inda zan kawo kashi na 55. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
A yanzu za ku iya samun manhajar tsakar gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta tsakar gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin tsakar gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.